Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin sanannen harajin tama da Sampolo zuwa kashi 50. Rahotanni sun ce gwamnatin Isra'ila ta hana ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa shiga gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye domin wani taro a birnin Ramallah. Yau ne shugaban Najeriya Bola Tinubu zai kaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba mai nisan kilomita 750. To ko kilomita nawa aka kammala da ake son kaddamar da shi?
Yanzu kilomita 30 aka yi cikin wannan titi. Ƙaddamar da titi daban, kammalawa daban. Akan ma ƙaddamar da titi ko an ƙare ko ba a ƙare ba.
To yayin da gwamnatin shugaba Tinubu a Najeriya ke cika shekaru 2 kan mulki, har yanzu gwamnatin na ci gaba da faɗakar da 'yan ƙasar akan tsananin rayuwar da suke ciki.
Idan dama aka ɗauko irin gyara irin wannan, kamar mutum ne da gidansa, idan babu foundation mai kyau, kawai ka gina gida ka zo ka shiga, sai ka shiga ka gane cewa ma yana iya rusa da kai a kowane lokaci. So sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a'a, ya kamata mu ɗauko gyara tun daga ƙasa.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai ninka harajin ƙarafa da Sanfolo zuwa kashi 50 ranar Laraba ta wannan makon domin kare waɗansu wato domin kare waɗannan sassa biyu na Amurka. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka yi a wani kamfanin sarrafa ƙarafa na Amurka da ke Pennsylvania, inda kuma ya sha alwashin dakatar da duk wata ƙasa da ta nemi yin bara'a ga sabon matakin.
If you don't have steel, you don't have a country. You don't have a country.
Ya ce idan ƙasa ba ta da ƙarafa ba ta cika ƙasa ba, ba za ta iya samar da makamai ba, domin hakan zai zamana ba ta da wani zaɓi illa zuwa ga China domin neman taimakon makamai da jiragen ruwa da sauran abubuwan da ake samarwa da ƙarafa. A makon da ya gabata ne wata kotu a Amurka ta yanke hukuncin cewa harajin da ya saka kan kayayyakin da ake shigo da su daga ƙetare ya saɓa wa doka, ko da yake an dawo da shi na wucin gadi bayan ɗaukaka ƙara. Alƙalman hukuma sun nuna cewa ayyukan masana'antu a China sun ragu a wata na biyu a jere cikin watan Mayu, duk da cewa Beijing da Washington sun amince su dakatar da rikicin kasuwancin da ke tsakaninsu na tsawon kwana 90 a farkon wannan watan. Ana dai danganta koma bayan da rashin buƙatar kayayyakin ƙasar daga waje da kuma rashin fitar da su zuwa Amurka sakamakon harajin da Amurkar ta laftawa China. Sai da ta kai harajin ya kai kashi 145 cikin 100, yayin da ita ma Beijing ta sanya wa Amurka harajin ramuwar gayya kan kayayyakinta na kashi 125. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya zargi China da neman sauya al'amura a yankin India da Pacific ta hanyar fara shirin mamaye yankin Taiwan. Yana magana ne a wani babban taron tsaro da aka gudanar a Singapore, inda ya ce Beijing na neman mamaye yankin, amma Amurka ba za ta naɗe kafa tana kallo hakan ta faru ba.
We do not seek conflict with Communist China.
Ya ce ba ma neman rikici da China, ba za mu yi wani abu na tunziri ko aibata China ba. Shugaba Trump na mutunta al'ummar China, amma kuma ba za mu bari a kore mu daga wannan yanki mai matuƙar muhimmanci ba. Mr. Hegseth ya kira ga ƙawayen Amurka na yankin su tashi tsaye su taka rawar da ya kamata da ta kamata ta hanyar ƙara abin da suke kashewa a ɓangaren tsaro domin kare kansu daga China. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya dakatar da matsalar yunwar da ake fama da ita a zirin Gaza idan har an so yin hakan da gaske. Shugaban hukumar tallafawa Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Philippe Lazzarini ya ce al'ummar Gaza na fama da yunwa a daidai lokacin da ake wato suke ta faɗi tashin tsira daga tashin bama-bamai. Ya ce taimakon da ake aikawa ya zuwa yanzu daidai yake da izgilanci, domin duka-duka bai wuce kashi 10 cikin 100 na abin da ake buƙata ba.
Ba tare da ambaton Isra'ila ba, Mr. Lazzarini ya ce dole ne a bar Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan hulɗarta su yi aikinsu da kuma taimakawa masu buƙata. Tun da farko hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce Gaza shine wuri mafi fama da tsananin yunwa a duniya, inda dukkan jama'ar da ke yankin ke fama da matsalar. Rahotanni na cewa gwamnatin Isra'ilar ta hana ministocin harkokin ƙasashen Larabawa da dama shiga gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye domin wani taro a birnin Ramallah. An tsara manyan jami'an diflomasiyyar Saudiyya da Jordan da Masar da Qatar da Turkiyya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa za su gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ranar Lahadi. To sai dai Isra'ilar ta ce ɗaukar wannan mataki da ta ya zama dole domin ta lura hukumomin Falasɗinawan na shirin yin amfani da ziyarar wajen farfaɗo da kiran samar da ƙasar Falasɗinawa. Ƙasashen Larabawar sun yi ta ƙoƙarin ganin an tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da kuma Hamas. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ribanya harajin da ƙasarsa ke karɓa a kan ƙarafa da samfolo da ake shigarwa ƙasar daga kashi 25 zuwa kashi 50 cikin 100 daga ranar 4 ga watan Yuni mai kamawa. Ya bayyana hakan ne yayin wani gangami a wata masana'antar ƙarafa da ke Pennsylvania, inda ya sanar da wani shiri na zuba jari da babban kamfanin karafa na Japan Nippon zai mallaki wani ɓangare na kamfanin na Amurka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Bayan makonni da dama inda shugaba Trump ɗin ke nuna alamun ja da baya kan ƙudurinsa na lafta harajin, a yanzu ya ƙara taso da batun. A lokacin da yake bayyana aniyarsa ta ƙara harajin daga kashi 25 cikin 100 zuwa kashi 50 cikin 100 a kan ƙarafa da samfolon ko kuma goran ruwa, ya yi alkawarin cewa ƙarin zai ƙara kare masana'antar ƙarafa ta Amurka da ma tabbatar da tsaron ƙasar.
A strong steel industry is not just a matter of dignity or prosperity and pride.
Ya ce, ƙaƙƙarfar masana'antar ƙarafa ba wai kawai abu ne na girma da arziki da alfahari ba, fiye da komai abu ne na tsaron ƙasa.
It's above all a matter of national security.
Ana ganin dai ƙarin harajin na yanzu zai iya tayar da farashin ƙarafa da goran ruwa a Amurka. A farkon makon nan ne Mr. Trump ya gamu da cikas lokacin da wata kotu a Amurka ta ce shirin nasa na ƙara haraji kan ƙasashe da ke shigar da kaya ƙasar ya saba ƙa'ida. To amma kuma daga baya kotun ɗaukar ƙara ta ƙasar ta ba shi damar ci gaba da aiwatar da shirin yayin da take ci gaba da sauraron ƙarar da lauyoyinsa suka shigar.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, mahukunta a jihar Niger sun fara shirin kai ɗauki ga jama'ar da ibtila'in ambaliya ya aukawa a garin Mokwa, inda ya zuwa yanzu, wato inda ya zuwa maraicen jiya aka tabbatar da adadin waɗanda suka rasu ya kai 115 kuma gidaje fiye da 300 sun rushe, al'amarin da ya raba mutum fiye da 2,000 da muhallansu. Har yanzu dai ana ci gaba da aikin gano gawarwakin mutanen da suka rasa rayukansu tare da ƙoƙarin ganin an tallafawa waɗanda suka tsira. Dr. Ibrahim Audu Usaini shine daraktan watsa labarai na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger, wato NSEMA. Ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu da nake maka magana, gawan da muka samu wanda muka gani da idonmu, mun gani 115.
Wato gawa 115.
Haka ne, eh.
To ina da ina kuka gano waɗannan gawarwaki?
A wasu cikin gari, wasu a kasa, wasu kuma a kan ruwa can wajen rabadin na zuwa kasa. Wasu kuma daga cikin gari ne jiya aka ta gansu a kan ruwa.
To baya ga wannan, me kuka lura da shi game da halin da ake ciki?
To halin da baya da kyau, don akwai gidaje za su kimanin 300 da wani abu nan na dukkan ya rusa. Jama'a kuma da suke wajen kusan mutanen 2,000 da wasu abubuwa haka su ne ba su a gidajen su yanzu haka wanda abu ya isa ya samu.
Sun rasa muhallinsu.
Eh.
To su waɗanda suka tsira suke cikin mawuyacin hali, wani tanadi kuka yi masu?
A yanzu haka muna nan Musa su a wani makaranta, ko da ke wani su kasan mutane ne kuma cikin gari ne, wasu sun koma wajajen yan uwansu haka suka je wajen su, amma dai sun zo sun rubuta sunayen su ga wanda aka yi gashi gashi gashi.
‘Yan uwansu. Ko kun farga da tushen aukuwar wannan ambaliyar ruwa?
Ambaliyan nan da ya zo ne ba cikin garin ba ne, da ruwan ya zo da gangara da Allah ya san wajen da ruwan ya zo muka samu wani irin wannan abin. Da kaman ƙarfe 7 da safe ne kawai sai aka gan kawai ruwa ya biyo wani gangare yana zuwa ya fasa gidaje ya shiga gidajen.
Shin ambaliyar an samu ta tsaya ya zuwa yanzu ko kuwa?
Eh, a yanzu haka duk ko ina ya bushe, ko ina wajen da babu ko wana zaka iya bi da kafa da komai komai, amma gidajen duk sun ruguje.
Ko akwai wani tanadi da kuka yi ta fuskar kiwon lafiya da sauransu game da aukuwar wannan ambaliya?
Eh, a duk wannan matakin an riga an ɗauka. Deputy governor, mataimakin gwamna ne mama DG sun zo nan duka. Akwai kuma wani organization da suka duk wannan matakin duk an ɗauka shi. Commissioners suna nan. So ka san gwamnan mu kuma ba mai wasa da harkan talakawa ba, especially wanda suke kasan manomi ne nan. Shi kuma ya fi mai da hankali wajen masu noma. Bai so wani abu ya same su wanda yake ba su iya gudanar da harkar noman su ba. Gwamna ya ɗauka mataki dan ya tura mataimakin shi nan inda za a yi a samu goyin da mutane a kula da su, komai da suke so a yi masu. Ne masu ma sun samu sun kawo agaji na abinci da wannan abun kwana da kuma su kwanoni su abin da dai za su yanka amfani da shi na yau da gobe dai an kawo masu. Mu ma muna nan muna yi duk ana dai yi da za a yi mutanen nan a samu su ɗauki ko a yi masu shi.
To ya batun ƙididdige yawan asarar da aka yi a wannan ambaliya?
Har yanzu na gawa ce muke yi da kuma wanda inda za mu yi mutanen da suke cikin wani hali a kan maka ba su kafa zuwa fara wannan, kamar yanzu nan kan rai ake yi tun da yake har yanzu wasu suna ce ba su ga mutanen su ba.
Dr. Ibrahim Audu Usaini kenan, daraktan watsa labarai na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger wato NSEMA a Najeriya. To daga batun ibtila'i sai kuma na sufuri duka dai a Najeriya, inda yau ne shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba, wanda yawan kuɗin da za a kashe wajen shimfiɗa shi ya janyo kace na ce. Za dai a kaddamar da titin mai tsawon kilomita 750 ne, duk da cewa kilomita 30 kacal aka iya aiwatarwa zuwa yanzu. Honorable Bello Muhammad Goronyo shine ƙaramin ministan ayyuka na ƙasar. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Wannan titi mai tsawon kilomita 750 wanda zai tashi daga nan Lagos zuwa Calabar yana da matuƙan muhimmanci ƙwarai da gaske wajen bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma buɗe hanyoyin hada-hadar kasuwanci da ci gaban tattalin arziki da kuma saman ma matasanmu aikin yi, wanda wani ɓangare ne na Four Legacy Project, wato wasu muhimman ayyuka wayanda shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙudiri ya aiwatar a cikin wannan ƙasa tamu domin a buɗe tattalin arziki kuma jama'a su samu walwala, musamman ya rage wahalhalu na sifiri da ake yi na al'umma da kuma kayayyaki da abubuwan more rayuwa.
Tambayar da wani zai yi shine, shin an gama aikin titin ne da za a ƙaddamar da shi?
Ai ƙaddamar da titi daban, kammalawa daban. Akan ma ƙaddamar da titi ko an ƙare ko ba a ƙare ba.
To yanzu kilomita nawa aka yi kenan?
Yanzu kilomita 30 aka yi cikin wannan titi.
Daga cikin kilomita 700.
Kuma alhamdulillahi wa'annan kilomita 30 an samar da fitillu a cikinsa, an samar da shuke-shuke a ciki, kuma an yi tanadi na layin dogo, an yi tanadi a tsakiya wanda ana tunanin nan ba da daɗewa ba zuwa shekaru masu zuwa wannan shi ma za a ƙaddamar da shi.
To amma in kilomita 30 kaɗai kuka iya kammalawa cikin shekaru 2, yaushe za a kammala har kilomita 700?
Ya kamata Malam Haruna ka sani cewa wannan fa titi yana cikin titunan da shugaban ƙasa ya zo ya kawo na ƙashin kansa, bai haɗa da wasu sauran tituna wayanda muka gada ba. Mun gadi project sun kai 2,600 da kusan 52, kuma babu wanda shugaban ƙasa ya ce a daina. Ka sani cewa baya ga wannan Lagos Calabar Coastal Highway, akwai titin Sokoto Lagos Badagry wanda zai shigo Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shiga Niger, ya shiga Kwara, ya shiga Oyo, ya shiga Ogun, ya shigo Lagos. Suna nan ana yin su. Kuma ya kamata ka ƙara sani cewa wannan titi na Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria yau an ba da kwangilar shi, ana nan ana aiki a kan shi. Ɗaya waje wannan gwamnati ta inheriting ɗin titin Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau zuwa Sokoto, kuma gwamnati wannan da ta zo ta sake redesigning ɗin shi, ta ce maimakon a yi shi akan asphalt, a yi shi akan concrete, a tabbatar da cewa an inganta shi ya yi lasting.
More than 15 to 20 years da ake asphalt. Baya ga wannan shigo wannan gwamnati mun kammala aiki kusan 260. So ba magana wai wannan 30 km ɗaya ake magana ba.
Honorable Muhammad Goron yake nan ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya. To kamar yadda watakila kuka ji tun a shirye-shiryenmu na baya, gwamnatin shugaba Bola Tinubu na ci gaba da murnar cika shekaru 2 akan mulki. Akan hakan ga wannan sanarwa.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 akan mulki, za mu kawo muku rahotanni na musamman akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatinsa ta samu a ɓangarori daban-daban.
Mutum 17,332 suka rasu a cikin shekarun nan biyu.
Alhamdulillahi, yanzu ba mu da wata matsala. Don bara ma gonan da muka shekara wurin 6 ba mu noma ta ba. Yanzu haka an riga an yi sharan gona, za mu iya noma ta ba wani matsala.
Sanda gwamnatin nan ta hau, fulawa su siga abin da za a ce ake sayar su bai fi suma 20,000 da zuwa ƙarshen suma 30 ba. Ci siga yanzu akalla ana sayar da siga ya kai 78,000, 79, fulawa 60,000, man jarka bai fi irin 20,000 da wani abu ba. Amma sai da aka sai da man jarka a 2024 din na tilis ya kai 100,000.
Sai a wannan lokacin ma da Allah ya kawo Tinubu sai tsadar ta fita da aka yi wannan ƙari na 30,000, wasu 20,000, wasu 30,000 da wani abu. Gashi dai an yi shi amma ba shi da amfani, domin me? Duk ƙarin dama already ya shige cikin cefanen da za ka yi na wata. Gaskiyan magana, ma'aikata sun sha wahala ko suna kan shan wahala, domin wallahi albashinsu baya isassu.
Sai ku kasance da mu daga ranar Litinin 2 ga watan Yuni har zuwa Juma'a 6 ga wata.
To sai ku kasance da mu don jin irin tanadi na musamman da muka muku. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rahotanni na cewa gwamnatin Isra'ila ta hana ministocin harkokin ƙasashen waje na Larabawa da dama shiga gabar yammacin kogin Jordan. Sai filinmu na gane mana hanya. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ce Najeriya ta samu ƙarin kuɗin shiga da take ayyukan raya ƙasa da su sakamakon cire tallafin man fetur. Shekara 2 da ta wuce ne shugaban ya sanar da cire tallafin mai da daidaita tsarin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Lamarin da wasu ke ganin ya tsindima 'yan ƙasar cikin matsin tattalin arziki da tsananin hauhawar farashi. To sai dai a yanzu gwamnatin ta ce tattalin arzikin ƙasar ya fara ɗaukar saiti kuma har ma an fara samun sauƙi. A filinmu na gani muna hanya a yau, ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fara da yin bita a zantawarsa da Nabeela Mukhtar Uba kan halin da suka samu ƙasar a 2023.
Idan kin tuna lokacin da shi mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, ya cire wato tallafin wato man fetur, sannan kuma ya ce yadda ake sai da dala da kuma pound pound, wato kuɗaɗen kasan waje, ya maida su sun koma wato rukuni ɗaya. Wannan kuma wannan manyan abubuwa ne guda biyu waɗanda suka canza launin yadda tattalin arzikin Najeriya yake. Fiye da kusan shekara 30 ana ta fama da tunanin cire wannan tallafin mai. Shugabanni na baya da suka zo suka wuce, kowa ya alwashin zai cire, amma dai Allah bai nufa ba. To shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya ga irin lamarin da ƙasar nan take ciki, sai ya ga cewa bai yiwuwa a ci gaba da tafiya kamar haka. A dole ne a ci farashin mai a canza shi ya dawo daidai da na kasuwa. Abin da ya sa la'akari da haka shine muna cikin wani irin kunci ne, kamar mutum yana tafiya bai da halin da zai yi cefane a gidansa, kullum in ya fita sai dai je ya ciwo bashi ya dawo. A wannan yanayi kusan kishi 97 na kuɗaɗen da ake samu a gwamnatin Najeriya duka suna koma wajen bin bashi ne. Ma'aikatu da dama an kasa biyan su albashi, a gwamnatin jihohi suna fama da yadda za a yi su biya ma'aikatansu albashi. To idan ba an cire wannan tallafi ba, gaskiya za a shiga cikin wani kunci. To babban abin da ya yi shine na cire wannan masu cin riba Ƙananan 'yan wato wasu tsirarun mutane da kuma 'yan kasuwa da ke cin riba saboda wannan harkan mai, kaga kenan an kawar da su, an samu kuɗaɗen shiga masu dama. Gwamnatoci na jihohi da na local government da kuma na gwamnatin tarayya sun ƙara samun kuɗin shiga. Wannan kuɗin shiga shi ya ba da dama yin abubuwa da dama, har ƙarin albashi da aka yi wanda mutanen ƙwadago suka nema zuwa 70,000. Wani shiri ne wanda da ba a yi shi ba, gaskiyan magana shine da Najeriya ta shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. To wa'annan nasarori da aka samu shi ya sa mutanen ƙasashen waje da ke son su zo su zuba hannun jari a Najeriya suka samu dama na cewa to yanzu an ɗauko turba wato na gyara.
To zan sake dawo da kai baya. Mutane da dama suna ganin manufofin da gwamnatin Tinubu ta bullo da su, musamman kan batun janye tallafin man fetur, sun jefa talakawa cikin kunci.
Gaskiya ne, wato lokacin da aka ce an janye wannan tallafi abu ne wanda yake sabo, wanda kuma dole za a shiga wani hazo, wani yanayi. A kamar jirgin sama dai in ya tashi kafin ya zo ya daidaitu sai kin ga an shiga cikin gargada, an shiga cikin wani ɗan yanayi, amma ana sa ran in Allah da zai je sauka lafiya. To gaskiya ne, kuma shi ya sa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da wasu shirye-shirye wanda za su kawo ma talaka sauƙin al'amura. Bari in baki misali, maganar CNG misali, wannan iskan gas da ake amfani da shi. Da aka ga cewa in aka cire wannan tallafin na man fetur, abubuwan sufuri na kasuwanni da ake ta yi na motoci suna da tsada, sai aka bullo da wannan shiri na CNG, aka ba da na'urori ma mutane kusan kyauta, sannan kuma aka nuna ma su 'yan Najeriya su shiga cikin wannan harka, domin shi harkan CNG idan da kana kashe ₦10 misali, to yanzu bai wuce ka kashe ₦4 ba. Na farko kenan. Na biyu, ana samun matsaloli da dama akan yara matasa masu zuwa makaranta. Sai ki ga so da yawa iyaye ba sa iya biya ma 'ya'yansu kuɗaɗen makaranta. Wani bi kuma ko da sun biya, sun iya sun biya kuɗaɗen makarantar nan, ba sa da kuɗaɗen da za su ba yaran nan na tallafi wanda za su riƙe a hannunsu suna cin abinci a hankali a hankali domin su samu su gama makarantar nan. Daga ɗauko wannan shirin cikin shekara guda kawowa yanzu, ɗalibai fiye da 300,000 sun samu yanzu sun shiga makarantun nan na gaba da sakandare a ƙasashen kuma duka 'yan Najeriya, kuma daga kowane ɓangare a Najeriya. Sannan aka zo ɓangaren noma, saboda tallafin da shi mai girma shugaban ƙasa ya bullo da shi na ɓangaren noma, akwai takin zamani wanda aka shigo da shi aka ta hannun wato Central Bank, babban bankin Najeriya, wanda aka ba directly, aka ba wato jihohi suka raba ma manoma. Da idan aka shigo da wannan takin sai ga mutane kawai a Abuja waɗanda ba ma noman suke ba, su ne suke an san wa'annan taki suna zuwa suna sake saidawa, talaka na sayan shi da tsada. To sai aka bullo da wannan shiri wanda lalle a tabbatar da masu noma, wato waɗanda suke da gonakai na gaskiya na zahiri, ba kawai wanda ke da gona a cikin fayil ko a cikin jaka ba, na zahiri ya samu wannan takin zamani domin ya samu ya shiga noma. In kika lura kuma bana alhamdulillahi an samu wato amfanin gona fiye da yadda aka samu a shekarun baya. Tun da aka kafa ƙasar nan ba a taɓa samun lokacin da wani shugaba ya fito da ma'aikata musamman ta kiwo, wato Ministry for Livestock Development, ba a taɓa yi ba. Wannan shine na farko. Ina kuma ake kiwon nan? Yawanci mutanen arewa ne ke kiwon nan. Kuma aka ɗauko mutumin arewa aka sa shi a wurin nan domin a haɓaka wannan ɓangare domin mutane su samu abun yi. Sannan kuma wajen in kika lura wajen farfaɗo da wato ɓangarori na ƙasar nan, abin da ake ce ma regional commissions wanda aka yi, da North East Development Commission, da South East, da North Central, duk an yi irin waɗannan wannan hukumomi na wato raya ɓangarorin ƙasar nan. An kafa su guda shida kuma aka yi masu ma'aikata, aka sa su a wuri guda domin a haɓaka kowane ɓangare na ƙasar nan. Sannan kuma ga maganan 'yancin local government da ake maganan nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya ce ba daidai ba ne a ce ana kai kuɗaɗe a jihohi amma local government su kuma suna nan yadda suke a warwatse. Ya kamata a ba su 'yancin kansu, kuma dama akwai shi a doka. Ya je aka je aka nema babban kotu, wato Supreme Court, kotun daga kai sai Allah ya isa, aka je aka samo wannan bayani. Supreme Court ta ce, babban kotun Najeriya ta ce lalle local government ya kamata su ci gishin kansu.
Wajen kuɗaɗen da ke shiga wurinsu, wajen kuma tafiyar da gudanonin da abubuwansu da ya kamata su yi domin moriyan mutanen da ke cikin wa'annan local government ɗin. To kin ga duka wannan nasarori ne wanda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo domin a samu ci gaba a ƙasar nan baki ɗaya. Sannan akwai maganan solid mineral, wato maganan ma'adanai. Da can wurin an yi watsi da wannan al'amarin, kawai ana ta maganan man fetur. To yanzu an kai fagen da kowa ya fahimci cewa man fetur shi kaɗai ba zai kai mu tsira ba, sai aka koma harkar ma'adanai. Kusan kowane ɓangare na ƙasar nan, musamman jihohin arewa, suna da wannan ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu haka mutanen da suka nuna suna son su sa hannun jari, wato wanda suka yi yarjejeniya kusan dala miliyan 800 a wannan ɓangare domin haɓaka wannan harka na ma'adanu, ko inda ake samun ko gold ko lithium da kuma sauran ma'adanan da ke ƙarƙashin ƙasar nan, yawanci ma nasu a jihohin arewa suke.
Amma kamar a baya bayan nan na tattauna da wasu manoma musamman game da shi batun taki da kuma alkawarin da gwamnatin Tinubu ta yi cewa za ta shigo da traktoci domin tallafa su manoma. Galibin su sun nuna cewa wannan taki ba sa samun shi cikin sauƙi.
An daɗe ana ta samun irin wannan, maimakon takin nan ya je ga talaka wanda aka tsara abun nan domin sa, sai ga wasu 'yan kasuwa suna shiga tsakani da kuma wasu jami'o'in na gwamnati da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. To sai aka zo aka ɗauko, shi yasa aka ɗauko wannan sabon shiri na tabbatar da duk wanda zai samu wannan taki lalle wanda takin nan zai amfane shi ne. Ba lalle ba ne a ce wannan shirin 100% ya gyaru, amma ana kan hanya kuma an ci gaba ƙwarai da gaske. A halin da ake ciki yanzu, gwamnatin tarayya ta shigo da taraktoci. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura shi mai girma ministan noma ya je ƙasar Belarus, an je an yi shirin traktocin nan. A magana da ake yanzu an samu traktoci wajen guda 2,000, guda 1,000. Eh, suna nan ana ta shirin miƙa su saboda ana gudun irin wannan shiri da ake ciki da shi a da. A je a yi saurin kawai a ta miƙawa mutane su zo shiga wani hukuma, wanda ake son ya samu tractor ɗin nan ya zo ba shi ne ya samu wannan tractor ɗin ba. Kuma ana nuna ma gwamnatocin jihohi, jihar Katsina misali, idan kika ga abin da shi gwamna Raɗa na jihar Katsina ya kwanan nan, shugaban ƙasa ya je jihar Katsina ya ga waɗannan traktoci da gwamna Katsina ya shigo da su. In kika je jihar Neja akwai waɗanda aka shigo da su. Idan kika je Jigawa su ma sun irin nasu wannan ƙoƙari. To a hankali a hankali gyara na ta zuwa akan ɓangaren noma, wanda ana kyauta da zaton in Allah da wannan damina da ake ciki zuwa na gaba wannan abubuwa idan Allah da za su kau.
To bari mu taɓo batun tsaro, wanda shi ma yana daga cikin ɓangarori da gwamnatin ku take ikirarin ta shawo kan matsalar, musamman a shekarun farko da ita gwamnatin Tinubu ta ce ta samu nasarar shawo kan matsalar tsaro. Amma cikin watanni 5 zuwa 6 da suka wuce sai ake ganin kamar bakon da aka raka ya dawo.
To gaskiya ne, wato an samu galaba sosai akan waɗannan mutane, miyagun mutanen nan da ke zuwa suna hana mutane noma. Fiye da wa'annan 'yan ta'adda kusan 13,000 an halaka su. Akwai mutanen da kuma su suka yi saranda sun kai fiye da 120,000 da wani abu da suka yi saranda ma gwamnati, aka tattaro su aka tara su a wuri guda. Wato shi harkar nan na tsaro ba abu ba ne da ya faru a rana guda. Kuma ba ma sa ran wai cikin kwana guda da an kyafta ido a ce wai gaba ɗaya harkan tsaro an riga an samu maslaha a kansa. Amma abin da nake son in nuna maki, wato irin nasaran da aka samu ba ɗan kaɗan ba ne.
Ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. Ta masu sauro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, inda babban labarinmu ke cewa Tinubu zai ƙaddamar da titin Legas zuwa Kalaba wanda aka yi kashi 4 cikin 100 kawai. Sannan akwai labarin wasanni da ma wani labarin da ke cewa ina ake kai kadarorin da hukumomin yaƙi da rashawa a Najeriya ke kwacewa. To da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.